أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake maida mu ga wannan majalisi mai albarka, majalisai da muke ƙaddamar da su akan al'amura na addinin Musulunci waɗanda suka shafi rayuwar musulmi na yau da kullum da rayuwarsu na duniya da lahira gaba ɗaya. Mun buɗe wannan majalisi a yau, kuma insha Allah za mu ci gaba da bayanai da suka dace, kuma sauran karatuttuka da za mu ƙaddamar da su insha Allah su ma suna nan tafe. Yau za mu takaita bayani akan abubuwan da suka shafi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sabili da abubuwa da suke faruwa musamman a cikin wannan al'umma na faruwar waɗansu abubuwa da suke ɗauke da alamomi na cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cutar da martabarsa da kuma abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, farkon abin da musulmi ya kamata ya sani shine girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan kowane musulmi, wajibcin farillu: sallah, zakka, azumi, hajji. Wajibcin farillu su ne wajibcin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nassin Alƙur'ani da kuma sunnoni da dama daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana hakan a hadisai ingantattu, musamman ayan da take cewa: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. A wata ayan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. Abun nufi da at-ta'zir suna ne wanda yake ɗauke da, suna ne jami'i wanda yake ɗauke da nasarar ma'aiki da kuma ba wa ƙarfi ga janabin ma'aiki da kuma hana wannan janabin daga dukkan abubuwan da suke cutar da shi. Wannan shine ma'anar wa tu'azziru. Haka kuma at-tawqir suna ne da yake ya tattara duk nau'i na sakina, nutsuwa da tumanina ta hanyar girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar kuma yin mu'amala tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wurin bashi girmamawa, karamci da kuma tsayuwa akan kawar da duk abin da zai cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Daga cikin abubuwan da suke fitar da ayyuka a haddi na waƙari, kamar yadda malamai magabata suka fassara wa'innan kalimomi guda biyu, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Daga cikin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ladabi tare da shi gurin magana da shi, gurin kallonsa, gurin ambatonsa, gurin kuma mu'amala tare da shi, kamar yadda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka kasance haka, kuma suka samu ɗaukaka a gurin Allah Maɗaukakin sarki sabili da yin haka. Wayannan mutanen da Allah yake ambaton su da cewa allazina yattabi'una ar-rasula, ba biyayya kawai suka yi suka samu wannan matsayin ba, a'a, da girmamawa da kuma sonsa da kuma fifita shi akan komai nasu da kuma na wayansu mutane, na rayuwarsu, na rayuwarsu ta iyali, na rayuwarsu ta dukiya, na rayuwarsu ta girmamawa, daidai abin da ya shafi rayuwarsu sun sallama shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don su bawa wannan janabin kariya, su samu ɗaukaka, su samu rabauta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ake ce mana a ƙarshe fallazina amanu bi, daga an samu imani sai aka ƙara da cewa wa'azzaru, domin imani da kuma ayyuka da ake yi bayansa irin sallah, zakka, hajji, azumi, duk ba za su amfane ka ba in har babu girmama ma'aiki a cikin ayyukan nan. Domin sallan da bata nuna maka girman ma'aiki ba, ba sallah ba ne a gurin Allah. Zakka ko hajji ko azumi in ba su nuna maka girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za su kasance ayyuka na gari ba a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai magabata, a musamman sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga cikin irin girmamawar da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabi da baya iya ɗaga idanuwansa ya kalli ma'aiki saboda girmamawa, irin Abdullah, irin Amr bin al-As, kamar yadda aka rawaice a cikin Sahihi al-Imam Muslim. Wallahi law su'iltu an asifa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ataqt. In an tambaye ni ya siffan ma'aiki yake, wallahi ba zan iya ba da amsa ba, sabida li'anni lam akun amla'u aynayya minhu ijlalan lah, dan bana iya daga kai in kalli ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan girmama shi. To ya aka yi a ce sahabbai ba za su iya ɗaga kansu su kalli ma'aiki ba don girmama shi, kai ka ɗaga kai ka kalle shi kuma ka faɗa maganganu da ba za ka iya faɗa wa iyayenka ba? Kaga wannan ba girmamawa ba ne, kuma wannan ba biyayya ba ne. Haka kuma girmama shi gurin yi masa magana. Ya aka yi Allah Maɗaukakin sarki da ya halarce shi, shi kansa ya nuna maka girmamawa da ya dace ka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ba za ka bi wannan hanyar da aka nuna maka ba, da yake kai ba halittan Allah ba, ko in kana cikin halittun ma mai yiwuwa ko kai kafi ma'aiki. Allah da ya halarce shi bai taba kiransa da sunansa ya Muhammadu ba, kuma hakan yayi ne don ya girmama shi. To me yasa kai zaka ambace shi da waɗansu siffofi da ba su dace ba? Saboda kai kafi shi, saboda ko kuma kai kayi kamanninsa, kamanninsa kamar ya wannan bawan Allah da kake gani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah dan ya nuna maka girmansa ya zamanto ibadan da ya shar'anta maka ba zai yi, ba za su inganta ba sai tare da ambaton Allah da ambaton ma'aiki, ko hutuba ne, ko tashahhudi ne, ko kuma sallah ne, ko kuma ayan ne, ko majami, duk aiki na musulunci da za ka yi wanda Allah ya shar'anta ambatonsa a ciki, to bai shar'anta ba sai tare da ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kana ganin me yasa aka yi haka? Aka yi hakan kawai dai ƙara zube ba tare da an ɗauki darasi a ciki ba. An yi hakan ne don a nuna maka girman wannan bawan Allah. Shi yasa har malamansu Malaman waɗanda muke jayayya da su, su suke cewa fa inna Allah aqamahu muqama nafsihi, Allah ya tsayar da shi a matsayin zatinsa gurin ba da labari, umarni, hani, makamancinsu. Allah ba zai bai yarda da ambatonka ba face sai da ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da ambatonsa. Idza dhukirtu dhukirta ma'i. Haka Allah madaukakin sarki a hadis al-Qudusi yake gaya masa. Wa rafa'na laka dhikra. Duk malamai sun yi ittifaki alfarmansa a lokacin rayuwarsa shine alfarmansa bayan rasuwarsa. Shi yasa ma in ka duba ayan da take cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yudhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina walakin idha du'itum fadkhulu wa idha fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith inna dhalikum kana yudhi an-nabiyya wa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq fa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim وما كان لكم أن توذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Ayan nan ta ɗauki darsussuka da dama. Na farko sai da ya ambaci muminai. Ba za ka taba zama mumini kamili face tare da cikakken son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ba za ka zama mumini ba sai ka sallama wa ma'aiki komanka. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wayanda aka kira su da cewa ya ayyuhal ladina amanu sun ɗauki wannan siffan kuma sun kammala wannan matsayin kafin a yi musu wannan khitabin da cewa hani, da cewa la tadkhulu buyutan nabi. Kaga hani aka yi musu, an haramta musu shigowa gidan ma'aiki. To kaga nan an nuna mana girman wannan gidan, la tadkhulu buyutan nabi, an jingina gidan ga ma'aiki, sai kuma aka haramta shigowa gidan sai da izini. Izinin mafa ƙayyadaddiya ce, an ƙayyade izinin da wani aiki, daga an gama wannan aikin to haramcin zai koma matsayinsa. La tadkhulu buyutan nabi, kada ku yadda ku shiga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hani ne mutlaki, sai kuma aka khassasa shi, aka yi istisnasa, ma'ana aka cire wa'ansu halaye na cewa illa an yudana lakum, sai bayan an ba ku izini. To shigowa gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba tare da izini ba haramun ne. Wannan shine makusudi. Kuma shigowar mafa ba wai kawai a shigo gidan a lokacin da aka ga dama ba, a'a, sai lokacin munasaba. Shi yasa na darasi na uku aka ce ila ta'amin, in an kira ku zuwa cin abincin walima, ba wai cin abinci na ko na safe da yamma ba, a'a, cin abincin walima na wani uzuri na walima da aka kuma ayyana shi, dole sai an kira mutane sun ci. To in an kira ku zuwa ga cin wannan abincin, a shigo gidan. Amma lokacin da za a shigo, ku ji fa yadda Allah zai ƙayyada shigowa, zai ƙayyada lokacin kuma kasantuwarsu a gidan, da kuma halin da ya kamata su kasance a kai lokacin da suka shigo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake ce musu ghaira nazirina ina, ba tare da kun kasance a cikin halin kuna jiran abincin ya ƙare. Ma'ana ana dafan abincin in yana kan wuta, bai kamata ku yi sallama ku shigo gidan ma'aiki kuna jiran abincin nan ta nuna ba, a'a, sai bayan abincin an gama shi, an kawo shi, an ajiye shi kafin a kira ku. Kada ku shiga kuna zaune kuna jiran abinci ya nuhu.
Bayan ya kuma gama, an gama abincin, sai a kawo muku kuna zaune ku ci. A'a, ku tsaya a waje. In kun tsaya a waje, in an gama abinci an kawo an ajiye a inda ya dace a ajiye, daga nan a kira ku a ba ku izini. A ba ku izini ba shine zai ba ku daman ku shigo gidan ba. A'a, in an ba ku izini sai an ba ku umarni shigowa. Kuma in an ba ku umarni shigowa, wannan ba zai ba da damar a shigo a zauna a ciki ba, ko a shigo a yi wani abu a ciki ba. Shi yasa Allah ya ce ghaira nadhirina ina, ba tare da kuna jiran lokacin nunuwan abinci. Sai ya ce walakin, amma duk da haka, idza du'itum, in an kira ku ku shigo gidan ma'aiki, in ma'aikin ne ya kira ku ku shigo gidansa, fadkhulu, to ku shigo. Amma shigowan fa yana da lokaci. Bayan abinci ya nuna an kuma ajiye, sai an kira ku. In an kira mutanen da aka kira su shigo, in sun shigo sun gama cin abinci, to me ya rage? Fa idza ta'imtum, in kun gama cin abinci, fantashiru, ku watse. Kada wani ya yadda ya zauna bayan ya gama cin abinci, ko dan wani muhadasa ko dan wani aiki. A'a, ba a baku umarni wannan ba. Iya abin da aka baku umarni shine cin abinci. To cin abincin nan yana da lokaci. An kira ku, kun shigo, kun ci, kuma ku fito. Shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna mana umarni in an ba da shi dan wani dalili, to daga gujewan wannan dalilin umarnin nan za ta gushe. Ma'ana a ce maka ka shigo ka ɗauko mana kaya kaza, to daga ka shigo ka ɗauki wannan kayan, to ba ka da hurumin da za ka kuma tsawaita tsayuwa a cikin gidan ko zama a cikin gidan. Iya kayan za ka ɗauka ka fito. Fa idza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadis. Domin yin abin da aka hana ku na shigowa gidan ma'aiki kafin nunuwan abinci da kuma zama a gidan ma'aiki bayan cin abinci, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna izaya ga ma'aiki. Inna zalikum kana yudhin nabiyya, wannan yana cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku ji fa'in uwa, zama a gidan ma'aiki zai cutar da ma'aiki. Shi yasa Allah ya haramta shi, ya haramta zaman da zai kawo cutarwa, ya haramta muhadasar da zai kawo cutarwa. Inna zalikum kana yudhi nabiyya fayastahyi minkum. In shi ba zai yi magana ba, to mu a maimakonsa za mu yi magana. Wallahu la yastahyi min alhaq. Idza sa'altumuhunna mata'an, kuma kuna da wani tambaya ko kuma wani roko da kuke so ku yi wa iyalan ma'aiki, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su a nesa, kada ku shigo gida kuna kallon su kuna tambayan su. A'a, a bayan labule za ku tambaye su. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. Wannan shine hanya da zai tabbatar da tsarkuwa a cikin zukakenku da kuma zukaken ƴan mata. Daga nan aka tabbatar a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa kana shaytanu thalithahuma. Mutum namiji ba zai kaɗaita da ƴa mace ba sai shaiɗani ya zamanto na ukunsu. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya bashi wannan hususiyar, shi kaɗai Allah ya bashi wannan ismar. Dan shaiɗani ba shi da alaka da ma'aiki. Hasili ma shaiɗanin ma'aiki musulmi ne, kamar yadda hadisin Muslim ya tabbatar da haka. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana lakum an tudhu rasulallah, ku mu'minai da aka kira ku da cewa ya ayyuhal ladina amanu, bai halalta ba, bai cancanta ba, ba kuma ja'izi ba ne a gare ku ku cutar da ma'aiki. Haramun ne a gare ku ku cutar da ma'aiki. Haka kuma haramun ne a gare ku ku auri matansa bayansa. Haramun ne a gare ku ku auri matansa bayansa. Saboda alfarmar matan su ne alfarmar shi ne, ita ce alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana taba iyalan ma'aiki, ka taba ma'aiki. Kana taba gidan ma'aiki, ka taba ma'aiki. Kana taba janabin ma'aiki, Ta dukkan hanyoyi da ya shafi ma'aiki, to ka taba ma'aiki. To shi yasa malamai suka yi ta jayayya akan al'adha, ma'ana izayar da za a yi wa ma'aiki. To izayar qalilu ash-sharri wa khafifuhu wa kabiruhu sawa bin nisba ila rasulillah. Kankanin izaya da kuma babban izaya gaba ɗayansu in a janabin ma'aiki ne duk ɗaya ne. Shi yasa aka haramta ta'aridi, aka haramta izaya, aka haramta zagi, har ma aka haramta zagin mahaifiyar ma'aiki. Malamai sun yi ittifaqi irin su al-Imam Malik, al-Imam Ath-Thawri, suka ce duk wanda ya zagi mahaifiyar ma'aiki a kashe shi. Duk wanda ya zagi mahaifiyar ma'aiki a kashe shi. Ba za a karɓi tubarsa ba. Wannan ra'ayin Imam Malik da kuma wannan maganar iyayen ma'aiki nake faɗa. Saboda an ɗauki abin abu ne mai sauƙi. Izayar da za a wajjaha ga iyayen ma'aiki ba su san cewa izaya ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To shi yasa bambanci tsakanin malamai ahlus sunna da kuma 'yan bid'a, bambanci akwai nesan gaske tsakaninsu. Saboda bari in gaya muku misali ɗaya daga cikin misalai na girmamawa da sahabbai suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ma'aiki yana ɗaya ne daga cikin sha'airullah, ya wajaba a girmama shi, ya wajaba a san wannan alfarmar. Sayyidina Abdullahi Urwa ibn Mas'ud a lokacin sulhul Hudaybiyya, hadisin nan yana nan cikin Sahih Bukhari. Daga cikin nau'i na girmamawa da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallahi laqad wafattu ala al-muluk wa ala Kisra wa Kaisar, wallahi in ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan. Hakika na tarar sarakuna da dama, sarakunan Kisra da kuma Kaisar, amma wallahi ban taba ganin wani sarki da ake girmama shi kamar yadda sahabbai suke girmama ma'aiki ba. Domin daga cikin irin girmamawar da suke wa ma'aikin, in tanakhama nukhama illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Ba zai fitar da wani abu a bakinsa ba na yawo da sauransu, wallahi sai face sai ya faɗo hannu wani sahabi ya koma yana shashafa jikinsa da kuma fuskansa. Wa idza takallama, in sun ji ma'aiki yana magana, khafadu aswatahum inda, sai ka gansu sun yi shiru gaba ɗayansu, babu wanda ya isa ya buɗe ya ɗaga murya ko yayi magana balle ya ɗaga murya. Wa idza tawadda kadu yaktatiluna ala wudu'i. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in yayi alwala a kwano, sai ka gansu suna kokuwa don su samu raguwan ruwa da yake cikin wannan kwano. Wala yuhidduna ilaihi an-nazara ta'ziman lah, ba su daga kai su kalli ma'aiki ido da ido domin dan girmama shi. Sai ya ce wa aimullahi innahu qad jaa ilaykum bi khuttati rushdin faqbaluha. Haka sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke, suna hakan ne gaba ɗaya don girman ma'aiki ne. Ana hakan don girman ma'aiki, daga girman ma'aikin ne za a samu girmama Allah maɗaukakin sarki. Su sahabbai sun san da hakan, shi yasa suna girmama duk abin da ya shafe shi, suna girmama gidansa, suna girmama sahabbansa, suna girmama ƴaƴansa, suna girmama matansa, suna girmama al'ummarsa, suna girmama garinsa, suna girmama makwancinsa, suna girmama masallacinsa, suna girmama dai zahar zamaninsa. Khairul quruni qarni wal asri innal insana lafi khusr, asri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suna girmama duk abin da ya shafe shi. Bari kaɗan daga cikin girmamawar da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gurin maganganunsa kawai za mu ɗauka. Su Imamu Malik ya suka yi suka tara hadisan ma'aiki, daga gurin suwa suke tara hadisan ma'aiki, lokacin da suka ji hadisan ma'aiki wane irin hali suke ciki, shin ya suke yi su ɗauki hadisan ma'aiki? Shigo cikin Ashifa na al-Imam al-Qadi Iyad, shi al-Imam Malik yake faɗa cewa akan Ayyub as-Sakhtiyani, ɗaya ne daga cikin mazajin al-Imam al-Bukhari.
Al-Imam Malik yake cewa idza dhukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam indahu, shi Ayyub as-Sakhtiyani ɗin nan in an ambaci ma'aiki, an kama sunan ma'aiki a gurinsa, baka hatta narhama, in ya fara kuka sai mu tosaya mishi. Wallahi in ya fara kuka sai a tosaya mishi. Falamma ra'aytu minhu ma ra'aytu min ijlalihi lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam katabtu an. Kuji Imam Malik abin da yake faɗa, dalilin da ya sa ma ya rubuta hadisi a gurinsa, dan ya ga irin girmama wanda yake wa hadisan ma'aiki, maganan ma'aiki. Da ya ga irin girmama wanda yake wa maganan ma'aiki, ya fara ɗaukan hadisan ma'aiki a gurinsa. Sai ga Mus'ab ibn Abdullah shi ma ya faɗa akan al-Imam Malik, yake ce mana kana Malik, al-Imam Malik ya kasance idza dhukira annabi sallallahu alaihi wasallam, idza dhukira annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ambaci ma'aiki a gabansa, al-Imam Malik in an ambaci ma'aiki a gabansa, ya tagayyaru launuhu, sai a ga launin jikinsa ya canju, wa yanhani, daga nan kuma ya tsunkuya, hatta yas'uba ala julasaihi, har hakan yayi nauyi ga waɗanda suke zaune da su tare da shi. Faqila lahu yawman fi dhalik, a lokacin da suka yi masa magana akan hakan, me yasa duk an ambaci ma'aiki, duk lokacin da aka ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana samun matsala ya Imam Malik, kana sunkuyawa, kana kuma samun nauyi, nauyin jin abin da ake faɗa? Sai ya ce, ba yake faɗa Imam Malik fa yake cewa magabata da in kun ga abin da na gani suke yi game da girmama ma'aiki, da ba ku tambaye ni ba. Sai ya fara irgo musu magabata da ya halarce su, ya ga yadda suke girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake ce mana al-Imam Malik yake cewa laqad ra'aytu Muhammad ibn al-Munkadir, na ga Muhammad ibn al-Munkadir sayyid al-qurra, na gan shi la tas'aluhu an hadisin abadan illa baka hatta narhama. Ba za ka tambaye shi akan hadisi ba, iya fa tambaya, shin akwai hadisi ne akan kaza? Hatta narhama, sai ya fara kuka har mutane su ji tausayinsa. Wannan waye? Muhammad ibn al-Munkadir. Imam Malik yake faɗa cewa walaqad kuntu ara Ja'far ibn Muhammad, hakikan na ga Ja'far ibn Muhammad, ya ce kana kathira du'a wa tabassum, yana da yawan azkari, yana yawaita zikiri, yana yawaita murmushi. Amma idza dhukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da aka ambaci ma'aiki a gabansa, yusfarra launu, sai launinsa ya canja ya zama kore. Wa ma ra'aytuhu yuhaddithu 'anin nabiy illa ala tahara, ban taba gan shi yana ba da hadisin ma'aiki ba sai a halin alwala, a halin ɗahara. Sai ya ce laqad ikhtalaftu ilayhi zamana, da yawa nake zuwa gurinsa, fama kuntu arahu illa ala thalathi khisal, bana samun sa sai a halaye guda uku: imma musalliyan, ko yana sallah, im aw samitan, ko ya yi shiru ya rufe bakinsa, aw qari'an, ko kuma yana karatu. Sai ya ce kana min al-qurra'i wal ubbadi alladhina yakhshawna Allah, yana ɗaya daga cikin masu yawaita karatun Qur'ani da kuma yawaita ibada, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke jin tsoron Allah. Al-Imam Malik kuma ya sake cewa walakad kana Abdurrahman ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim hakika ya kasance yadhkuru an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ya ambaci ma'aiki, fa yunzaru ila launihi ka annahu nazafa dama, sai a ga launin jikinsa kamar jini yake fita. Wa kad jaffa lisanuhu fi famihi haibatan la, dan tsoron ma'aiki, dan girmama ma'aiki, har harcinsa a bakinsa yake bushewa. Abdurrahman ibn Qasim. Sai kuma Imam Malik yake cewa walakad kuntu ati Amir ibn Abdullah ibn Zubair, ina kasance ina zuwa gurin Amir dan Abdullahi dan Zubair. Sai ya ce idza dhukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, in an ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gabansa, baka, zai fara kuka, hatta la yabqa fi ainihi dumu, Har hawayen idanuwansa su kusa karewa. Kaji mazaje. Sai ya ce walaƙad ra'aytu az-Zuhriyya, na ga al-Imam az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce kana min ahna innas, yana cikin mutanen da suke amfani da zina, ma'ana suna jin daɗi. Amma idza zukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, in ka ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gabansa, ya zamanto halin da zai shigo fa ka'annahu ma arafaka wala arafta, zai zamanto kamar shi ma bai san ka ba, kai ma baka san shi. Haka suka kasance. Sai ya ce, al-Imam Malik ya ce walaqad kuntu ati Safwan ibn Sulaym, ina kasance ina zuwa gurin Safwan ibn Sulaym. Yace kana min al-muta'abbidin al-mujtahidin, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ijtihadi a ibada. Amma idza zukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baka, in an ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gabansa sai ya fara kuka, fala yazalu yabki, ba zai gushe ba yana kuka, hatta yaquma an-nasu anhu wa yatruku, har mutane su tashi su bar shi. Daga an ambaci ma'aiki fa, in ya fara kuka, sai dai kawai ku tashi, kukan nan fa ba zai dina shi, kukan nan ba zai dina shi. Shi yasa malamai, har malamansu, shi har shi Ibnu Taymiyya da kansa, ni me yasa ne ma su ba su bin malamansu? Ya kamata su bi koda malamansu a wayansu gurare. In a wayansu gurare muke sabon sabanin kuma muna hanin su bin wayannan malaman, ya kamata a wannan janabin su bi malamansu, musamman a littafinsa da ya kira shi da As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Har a cikin yake cewa, bayan shi kansa ya ambaci maganganun Imam Malik ɗin nan, sai ya ce anna hurmatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi wa tawqirahu wa ta'zimahu lazimun ka hali hayatihi inda dhikri. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa da kuma girmamawar da ya kamata a yi masa da kuma alfarmansa da ya kamata a kiyaye, lazimi ne, wajibi ne, kamar yadda yake raye a duk lokacin da aka ambaci ma'aiki. Aga wannan malamin su yake faɗa. Amma yau haka ake ambatan ma'aiki? Haka mutum ne kamar su, ba shi da albarka, ba a tawassuli da shi, iyayensa suna cikin wannan. Shine yanayin ambato wanda ya kamata ka yi wa ma'aiki, shine irin koyarwar da ya kamata a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za a raina ma'aiki ba? Me yasa na waje ba zai raina ba? Kai ma ka raina shi, kai ma ka raina shi. Mutum ne fa kamar ka, ba shi da ikon yin komai, wanda azabar al'umma kafirai ma sai an shawarce shi. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Kai kake ganin kai da shi duk ɗaya ne. To in babu bambanci tsakaninka da ma'aiki, me yasa zaka ji zafin a zage shi? In kuma an zage shi, kai dalilin zaginsa, an zage shi sai kuma ka tashi kana yawaita surutu. Ba huruminka ba ne, ba a nemo maka wannan yin hakan ba, saboda kai ba ahalinsa ba ne. To wayannan duk abubuwa ne muke faɗansu ba don komai ba, sabida abubuwan da ake yi su suke janyo wa wa'yansu mutane raina wannan janabi. Wallahi su suke janyo da haka. Kuma an ba don su ba, da wani bai isa ya kama sunan ma'aiki da ɓatanci ba. Wallahi babu wani makhluki ya kama sunan ma'aiki da ɓatanci. Me ya rage da wa'yansu za su yi da za ka yi bakin ciki a kai bayan abin da kake yi? Me ya rage? Kai fa duk lokacin da aka ambaci ma'aiki da kuma da ɓatanci ba zai dame ka ba. Hasili ma in an ambaci Ibnu Taymiyya ne abin damuwarka, shi ne kawai ya dame ka. Daga an ce masa mutum ne kamar kowa, iyayensa suna guri kaza, shi ba shi da wani abin da zai amfane mu, wannan duk bai dame ka ba, bai shafe ka ba. Amma daga yanzu in na ce Ibnu Taymiyya ba komai ba ne, mutum ne kamar kowa, ya dame ka? Wallahi zai dame ka. Me yasa abin da baka yi saka gaya wa Ibnu Taymiyya ba, ka kai da sunan ilimi koyarwa ka gaya wa ma'aiki? To me yasa kuma wani ya gaya wa Ibnu Taymiyya kuma ka damu? Me yasa? Gaskiya abin da ake yi ba daidai ba ne. Kuma ku ya kamata ku yi, ku ya kamata ku Abin nan, ku lakkana wa kanku darasi kafin waɗansu su fahimci darasin nan naku tana da muhimmanci. Domin al'imamu Malik yake cewa wani bawan Allah, la tarfa sautaka fi hadha masjid, a masallacin ma'aiki ba kar ka ɗaga murya. A gidan ma'aiki ba a ɗaga murya, a masallacin ma'aiki ba a ɗaga murya, domin Allah ya ladabta wa'yansu mutane guda uku akan haka. Yake cewa wa'yansu mutane, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya kuma ya bawa wa'yansu mutane da suka saukar da muryarsu a gaban ma'aiki, ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sai kuma ya ƙara da cewa al-Imam Malik, fa inna hurmatahu mayyitan ka hurmatihi hayyan. Alfarman ma'aiki bayan rasuwarsa, alfarmansa a rayuwarsa duk ɗaya ne, babu bambanci, babu bambanci. Wanda ya ce masa ka ji tsoron Allah ka yi adalci, shi ma a cikin wuta yake. Ka ji tsoron Allah ka yi adalci, wannan magana ce a surar nasiha yake, amma faɗinsa ga ma'aiki zagi ne. In na gaya wa wani musulmi, wallahi na yi masa alkhairi, amma in na gaya wa ma'aiki ne zagi, zagin ne kuma babu tuba a kansa. Ya aka yi ya shi su malamanku da kansu suke tabbatarwa cewa babu bambanci tsakanin ɗaga murya a gaban ma'aiki don maslahar addini da kuma kafirci. Ka je ka bautawa gumaka, ka ɗaga murya a gaban ma'aiki, babu bambanci tsakaninsu a gurin Allah. Kuma ɗaga muryar da za ka yi a gaban ma'aiki akan maslahar ta addini ne fa. Kuma wayanda suka ɗaga muryarsu a gaban ma'aiki don maslahar addini ba mutane ne irin ka ba fa, irin su Abubakar da Umar ne. Ka ji irin umarni ko kuma ka ji irin tahziri da aka saukar musu don a yi musu gargaɗi akan ɗaga murya da suka yi don maslahar addinin musulunci. Kai yanzu faɗinka cewa shi ba komai ba ne, shi mutum ne kamar kowa, ba a tawassuli da shi, kaza kaza kaza, ka faɗi duk abin da ka ga dama, kana ganin wannan shine koyarwar maslahar da ake so a samu a lokacin da ake hana su ɗaga murya a gaban ma'aiki don maslahar addinin musulunci? Wani irin koyarwa ne aka yi muku? Wani lokacin sai ka rasa sani waɗannan shin sun taba zuwa makaranta? Daga kaji bayanansu za ka fahimci cewa fa wallahi ba su taba zuwa makaranta ba, saboda jahilci da faɗin abubuwan da ba su ma san, ba a ma san su a fegin ilimi. Kuma wai wannan a matsayin koyarwa yake a gurinsu. Me yasa ba za ku koma makaranta ba? Kuna ganin makarantar da aka ba ku wai takardu, ba san yanayin takardu, yanayin da ake bawa mutane takardu ba ne? Wallahi mun sani. Iya kawai za a yi maka tadribi na wayansu mawadi'ai, a baka syllabus, a koyar maka zage-zage, raina mutane, a baka certificate, ka zo ka mai da kanka kai ne malami, jahilin banza. Ka ɗauki littafi ka je gaban malamai kai karatu. Duk malaman su sai muke gansu a wannan a social media da kuma a ƙasan nan, a Maiduguri ne, a ko ina ne suke wazi da sauransu, wallahi ba su kai matsayin ɗalibi da yake gabanmu bai isa ya zo ya yi karatu a gurinmu ba. Wallahi su sun san kansu, amma hakan suke nuna kansu wai su ne malamai, maƙaryatan banza. Duk abin da kuke ganin za ku iya yi fa za mu iya yi. Duk abin da kuke ganin za ku iya yi, za mu iya yi. In cin mutunci ne mun iya, in kuma ilimin kuka zo da shi mun san yadda za mu yi da ku. In cin mutunci ne ba za mu rage wa kowa ba. Kuna ji? To ku shiga taitayinku, ku san abin da kuke yi. Ba wai ku ɓuya ku turo shashashu su faɗi abin da suka ga dama ba. Da ku za mu fara, da ku za mu fara. Ku ji, ku ɗanɗani, ma'ana ku ɗanɗano ɗacin abin kafin sauran su ɗanɗano shi.
Wallahi duk malamanku da kuke ganin girmansu, za mu taka su, mu nuna musu cin mutuncin da ya dace. Ku daina kawai, ku shigo taitayinku, ku shigo hankalinku, ku san abin da kuke yi. In an ce ma'aiki, kar ku shigo wannan fegen, don ba taku ba ce. Don ba taku ba ce. Farkon waɗanda ya kamata a yi musu hukunci ku ne. To, yanzu dai dama buɗewa muke so mu yi wannan majalisin, za mu buɗe shi kuma mun buɗe shi. Kuma ku ji, insha Allah, ku saurari bayanan da zai biyo baya game da abubuwan da ku kuke yi. Kuma malamanku da kuke ganin girmansu, ku daina abin da kuke yi. In ba haka ba, in ba haka ba, babu wanda zai ji daɗin abin da za mu yi. Babu wanda zai ji daɗin abin da za mu yi. Muna da abubuwan da ya dace mu cire. Ganin girmama wa'yansu daga cikinku muke dainawa. Amma yana da iyaka, haƙurin yana da iyaka. In mun ce fa dole sai mun cire rigan kunyan nan mun ajiye shi, to ba za mu sake sa shi ba. Ba za mu sake sa shi ba. Kowaye sai ya ji zafi, kowaye shi. To don haka a daina, a koma ga makaranta da ya kamata a koma a yi karatu, a san abin da ake yi. Shashashu, wayanda ba san abin da suke yi ba. Ina faɗan hakan ne saboda ku shashashun ne, jahilai ne, mayaudara, wayanda ba san abin da suke yi ba. Ka ce ina zagin ka, ka ce ina zagin ka, saboda kana yabon malamanmu ko? Marasa kunya. To a nan za mu tsaya, Allah ya sa mu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa, akwai bayanai da aka nemo a gurinmu game da hukunce-hukunce da ya shafi wayanda suka yi ɓatanci ga ma'aiki, ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, ina ga ranar Litinin za mu ci gaba da wannan bayanin, za mu kuma faɗi hukunce-hukunce da addinin Musulunci ya koyar, da kuma abubuwan da ya dace a yi, da kuma abin da malamai suka yi ittifaqi, abin da malamai suka yi khilafi a kai, da kuma abubuwan da ya dace musulmai su yi don su kare wannan janabi. Insha Allah za mu yi wayannan bayanan ranar Litinin ne ko ce ko? Ranar Laraba ne? Ranar Laraba insha Allah mai zuwa, in Allah ya kai mu rai lafiya. Allah ya tabbatar mana alkhairi a cikin ƙasanmu, ya tabbatar mana lafiya a cikin ƙasanmu. Yo, goma shi ne ya dai ngala mauno, awalan ya dai. Za mu ba wa malaminmu ya mana addu'a, mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim.
يا ربي، يا ربي، يا رب، يا الله، يا الصمد، وكن مغيثا لنا يا واحد الأحد، يا بر، يا وتر، يا عين المراد أجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أغث بين وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت الغياث لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له جد، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، ولا ينالهم نصب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. Darasin.